Kwankwaso idan ya tsaida mutum ingantacce, ina tabbatar maka a cikin jam'iyyar APC ma sai an yi antifati. Bari in gaya ma, ina da ƙalubale shi wannan gwamna Ahmad Garban Bichi, saboda dan manyan mutane ne. To idan ya tsaida shi, ina tabbatar maka Rabiu Musa zai ci zaɓe. In ya so ya ɗauko mataimaki Ibrahim Khalil, wannan ya tsaya wa ADC takarar gwamna, idan ya ɗauko shi, Malam ya mai da shi mataimakin shi wannan Ahmad Garban Bichi, saboda kaga Ibrahim Khalil dan bakin kasuwa ne, dan dangi ne, kuma malami ne, kuma ina da magoya baya mata da maza.
Malam kenan.
To ina ganin cewa Abba, ina kallon wannan gwamnatin, wallahi za a kada shi. Idan ni ne a ra'ayina, wallahi ba zan taɓa barin Kwankwaso ba, sai in bar kujerar gwamnan akan in bar Kwankwaso, domin babu wannan isan mai girma gwamna Abba sai ta dalilin watan Rabiu Musa Kwankwaso. Kaga shekara 40 ba wasa ba. Ni ina ganin butulcinsa dole yi wa Rabiu Musa Kwankwaso ciwo, dole ne kuma yi wa sauran waɗanda suke ganin magoya bayan Rabiu Musa Kwankwaso dole yi musu ciwo. Amma fa akwai rigimar siyasa, ina son tabbatar maka zuwa gaba.
Za ka iya baiwa Barau shawara shi kashe kuma jam'iyyar ADC?
Ba zan ba shi shawara ba, domin shawarar za ka ga cewa shi dan adam ka ba da shawara a yadda kake ganin ta dace a lokacin da ta dace.
To jama'a, barkanmu da wannan lokaci. A wannan tattauna muna tare da Alhaji ko kuma Honorable Abdulmajid Danbilki Kwamanda, dan siyasa a jihar Kano da ma arewacin Najeriya. Honorable, muna maka barka da zuwa wannan tattaunawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To a baya bayan nan gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya canza sheka daga jam'iyyar NNPP zuwa jam'iyyar APC, wanda tun bayan canza wannan sheka siyasar jihar Kano ta ɗauɗimi, wani ɓangaren kuma a iya cewa kuma ya sallawa. Honorable Ɗan Buki, muna maku murna da wannan dunkule a wuri guda.
To alhamdulillah rabbil alamin.
To yanzu ganin ɓangaren Barau sun taho, ɓangaren Ganduje an taho, ɓangaren Abba an taho, an haɗu wuri guda, yanzu sai a ce kuma ya lafa kenan, babu wani cece kuce, jam'iyyar APC a jihar Kano ta dunkule.
To kasan ita siyasa yadda take kamar gatarin gwari ne. Lokacin da wani zai ɗauka irataya, lokacin kuma wani yake kyamar ya zai yi rataya. Ita siyasa da kake gani, siyasar yanzu, ban ce maka ta da ba, siyasa ce ta buƙata. Idan buƙata ta yi karo da buƙata, to a nan ne kuma za ka ga rigima ta bullo.
Me kake nufi da wannan?
Abin da nake nufi, abu buƙata ce ta kawo shi cikin APC, ba wai kishin Kano ko kishin al'ummar Kano ba. Sannan su kuma watan abubuwan suna da watan ɗaurewar kai.
Na dawowar nashi ko kuwa?
Na dawowar nasa. Saboda za ka ga mai gidansa na farko Rabiu Musa Kwankwaso, ina daga cikin ɗimuwa, ina daga cikin da tun da nake a rayuwa ban taɓa ganin ɓacin rai ko kuma damuwa a cikin zuciyar mai girma wata Rabiu Musa Kwankwaso ba irin wannan karo. To shi kuma
To kai magana da shi ne bayan haka gana haka ko?
Ban magana shi ba. Ka san maganganun da yake yi a nan zaka gane cewa lalle ya shiga ɗimuwa, kuma wannan abun ba ƙaramin taɓa shi yayi ba. Sannan shi kuma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ina ganin yana munna karansa ya kama kura, saboda ina ganin yaron da Rabiu Musa Kwankwaso ya riga ya kyankyashe shekara 40 da wani abu, yau gashi yau ya zama yaransa. Wannan kuma su a junansu suna ganin cewa Rabiu Musa Kwankwaso ina ganin ba shi da makiyi a duniya da ya huce Ganduje, shi kuma Ganduje yana ganin ba shi da makiyi da ya huce Rabiu Musa Kwankwaso A siyasa.
a siyasa.
To shi yasa kake ganin ko da APC watan mai girma Abba Kabir Yusuf bai shigo ba, to akwai rigima. Rigimar ita ce kasuwar buƙata ce.
Tsakanin ku ko da bai shigo APC?
Ko da bai shigo akwai rigima. Kowa ma ya san akwai rigimar mu ɓangaren tsagin mai girma DSP Sanata Barau Jibrin da ɓangaren Mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje kusan ba shirya ake ba. Mu da muke mutanen mai girma DSP muna ganin har abada ba na jin zai iya son Barau a siyasa, saboda ba don wani abu. Na farko, sun fito yanki ɗaya. Na biyu kuma, yana ganin idan har ya samu gaba to zai shafe shi a siyasa.
To yanzu a iya cewa an yi daidai kenan, Abba ya zama raba gaddama?
Shi ma Abban ba raba gaddama ba ne. Bari in gaya ma gaskiya, ita siyasa da kake ganin ta ta fi bera ƙuruntu, saboda za ga ko da manyan sun ce yanzu kamar Barau ya ce Abba ya yi riga ya yarda da sauransu, to abin nan yana nan yana cin mutane, domin da yawa wasu sun sa burinsu a kan Barau ya zama gwamna, domin suna ganin za su samu mukami, wasu za su samu ayyukan yi. To sai muka ga cewa kuma ya yi wannan mubaya'a ne ba don wani abu, watakila saboda ya kare interest ɗinsa tare da jama'arsa. Kuma ina tabbatar maka wannan ba za ka raba ɗaya biyu ba. Akwai maganganun da aka yi a sama wanda daga su sai manyan suka sani. Ya ce Yawa, ba da dama ga Abban.
Na cewar a bada dama ga Abban.
Amma ka sani shi kuma Abba duk da mai gwamnati ne, mutane da yawa ga sunan suna ta rububin su bishi don abin da za su samu. To kaga inda lalacewar siyasar zamani kenan. Lokacin da muka yi PRP, za ka ga cewa ko taro za mu yi muna samarin PRP, za ka ga in an sanar mana za a je gari kaza, kusan mun fara asusu kenan mu hana cikin mu ci, saboda don mu je ƙofar gidan Malam Aminu Kano mu biya motar da za ta ɗauki mu, biya abincin da za mu ci da sauransu. To siyasa yanzu ba haka take ba.
To yanzu Ɗan Bilki, ganin mai gidanka Barau Jibrin yana da ƙudurin gwamna, zama gwamna ko kuma takarar gwamna, to sai gashi kuma a jam'iyyar APC, sai gashi Abba ya da wannan jam'iyya, ya fito karara ya bayyana cewar yayi mubaya'a, ba zai tsaya wannan takara ba.
Gaskiya ne.
To ku magoya bayan shi kuma yanzu kun muke nan a tahiya da Ganduje a mara Abba baya.
To Bara dan gyara ma maganar da kai ta cewa Barau mai gidana ne.
Kun gamsu da haka?
Barau ba mai gidana ba ne, Barau abokin siyasa ta ne. Kuma tun daga lokacin mai gidana Alhaji Abubakar Rimi, Allah ya gafarta masa, tun daga nan ban sake mai gida a siyasa ba, zaman kaina nake yi. Amma ka sani ya yanke shawara akan ya yi mubaya'a ga mai girma Abba Kabir Yusuf. To amma ka sani tun da ni mai gidan kaina ne, kuma ina da ƙungiya ta Arewa Media Group Organization, kusan state 19 na arewacin Najeriya. Don haka ni ba na bin yarima in sha kiɗa.
Yanzu kana nihin ba za ka bi shi a taimaki kenan?
A'a, ai ba lalle ne na bi shi ba, domin ko ban bi shi ba ina rayuwa. In ka fahimta, gwamnatin baya da muka yi da Malam Ibrahim Shekarau, da ne aka gina ta, da ne aka yi komai, da ne aka yi duk abin da aka yi. Amma za a ga shekara ta ɗaya cikin gwamnatin, shekara 7 ina rigima da Malam Ibrahim Shekarau, saboda an sauka daga kan aƙida, an sauka daga kan alƙawuran da aka yi wa al'umma.
So akwai wani maganganu da kai a baya cewar kamar ka bayyana cewar da Kwankwaso kamar da shi Abba za su haɗe, wato da shi ɗan wannan Barau za su haɗe a jam'iyyar NNPP, Abba Kwankwaso ya tsaye da shi takara, da abin zai iya za ku yi muraba da haka, za ku yi murna da haka. Me za ka ce kan wannan?
Abin da na faɗa cewa da a ce Barau da Rabiu Musa Kwankwaso za su haɗe, to da abin ya zama wa al'ummar Kano nasara. Amma ban ce wai Barau ya shiga cikin ANPP NNPP ba. Ina ganin lokacin ina tunanin watakila shi Rabiu Musa Kwankwaso ya turo Abba ne kafin wani lokaci shi kuma ya shigo. To sai na ga tunanin nawa ya sha bamban da yanda tafiyar take a yanzu. Kuma ka sani yanzu da yawa mutane suna nan afuwajan afuwajan suna shigo gwamnatin Abba, saboda suna ganin shi ne da gwamnati. Kuma ka san shi mai mulki baya iya sanin waye mai ƙaunarsa, waye baya ƙaunarsa idan yana kan mulki, sai tukunna ya bar mulkin. To yanzu da yawa 'yan siyasa, kasan ana siyasa cikin yunwa, cikin rashin aƙida, cikin rashin aikin yi. To da yawa sun zo. To ni kuma za ka ga ba kasafai na fiya irin wannan rububin a cikin al'umma mai gwamnati ba. Ba na bin mai gwamnati don na samu wani abu, domin na yadda da watan abin da nake wa kaina, kuma na yadda da tanadin da na wa kaina.
Magana ta cewa in dogara da kaina, ɗan kasuwa ne ni, manomi ne ni, ɗan kwangila ne ni. To shi yasa za ka ga ba kasafai nake ganin kimar gwamnoni da suke suna aikata rashin daidai, ni kuma in zo in ce wai daidai suke yi, a nan ne zan samu wani abu a wajensu. Don haka ni magana ta gaskiya yanzu ban shirya bin Abba ba.
To yanzu idan baka bi Barau kuma mara Abba baya ba, wa za ka mara baya a zaɓen shekara ta 2027 a nan jihar Kano?
Wannan shine magana ta gaskiya. To wannan kuma lokaci ne zai nuna kansa. Idan Allah Ubangiji ya kawo mu lokacin, sai in tunanin cewa menene mafita ga talaka. Ni ka san ni duk abin da zai kawo mafita ga talakawa ina cikinsa, saboda ni za ka ga cewa mutum ne ni da na rayu a cikin talaka, kuma wannan na rayu a ƙauye, gida can ɗaya can ɗaya. Na riga na san kima da mutunci ta talaka. To shi sa in dai abu ba zai taɓa zuciyar talaka ba, in ga ya samu rayuwa mai kyau, 'ya'yansu sun fita daga ƙangin shaye-shaye da ƙangin daba da 'yan ƙangin kashe-kashen nan da ƙwacen waya a kashe mutum, to za ka ga cewa wannan ra'ayi ni ba na cikinsa.
To yanzu ka janye magana ka ta cewar da Abba da Kwankwaso wasa suke da kwakwalwar talakawa?
Da Abba da Kwankwaso kowanne buƙatar kansa ne, kuma ba zan janye ba. Rabi'u Musa Kwankwaso buƙatar kansa ce, haka kuma shi ma Abba Kabir Yusuf shi ma buƙatar kansa ce.
A maganar da kai a baya wadda cewar ka yi tunanin kamar shi Kwankwaso turo Abba ya kamar share fage kafin shi ma ya tafi kila.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Yanzu ka janye wannan magana?
Eh, a yanzu na janye ta, saboda za ka ga cewa kadamin da ake kai abin ya tabbata ya bayyana akan cewa kowa ina yi dan kansa ne, sai dai kawai da ba za su iya cimma burinsu ba sai sun rabu da talakawa.
To an sha ambato ka wurare daban-daban kana suka tsohon gwamna Ganduje game da abin da ya shafi siyasa. So yanzu kuma gashi an samu wannan daidaito, an dunkule, yanzu shikenan, ya magana tafiyar ka da Ganduje a siyasa a jam'iyyar APC, tunda har yanzu kana APC?
To ai APC dole ne na yi ta, kuma suna ci a gare ni domin 'yata ce, saboda certificate ɗina na CPC aka yi APC. Da aka babu wannan zai fito ya gaya min APC kowa ya shi tun da kan shugaban kasa abin da ya kawo kasa. Kuma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, na yadda muna siyasa APC, amma dai maganar muna zaune inuwa ɗaya don ƙaunar juna babu ita tsakanina da Ganduje.
Ba ƙauna tsakanin ku?
Babu ƙauna tsakanina da shi, saboda ina da hujjoji da dama.
Ba maka nan daga ciki.
Kaɗan daga ciki, lokacin da Ganduje yake mataimakin gwamna, yasa aka nemo ni, ya ce, "Kwamanda, na zo ne don ka taimaka mini, ina son fito takarar gwamna, amma har yanzu an rasa wanda zai bayyana wa mutane ra'ayina, don haka na kira ka ka bani gudunmawa." Sai na ce masa, "To shikenan, zan baka gudunmawa, ban ma ka bani kwana 2, sannan zan je in duba in gani." Bayan kwana 2 na komo na same shi, na ce, "To na farko kana da ƙungiya da take taimakawa addinin Musulunci, zan baka gudunmawa don wannan ƙungiya na farko, kuma na bi kai don kai dan santsi ne, dan uwanmu, ko da yake ban mu fara santsi da kai ba, kai santsin ƙarshe ka samu." To daga nan na fara fitowa ne tallansa. Ranar da na fara fitowa na ce ya fito takarar gwamna, Alibabu ina nan, shi kuma Kwankwaso ina nan da rai lokacin yana gwamna. Sai ya ce a kirawo ni. Ƙarfe 1 na dare Alibaba ya zo ɗaukin a gida, ya ce, "Mai gina gwamna ina so ya gani." Na ce, "Lafiya?" Ya ce, "Lafiya lau." Na je same shi, ya ce muka gaisa da shi. Ya ce, "To kwamanda, na ji kayi tallan mataimakin gwamna Ganduje." Na ce, "Gaskiya ne ranka daɗewa ya sa ka?" Na ce, "Babu wannan isa ne." Ya ce, "To don haka a je a janye." Na ce, "Excellency, ba zan taɓa janyewa ba." A lokacin ya bani wata kwangila ta miliyan 36, kuma bayan ta ana so za a bani wata SAS a Takai Local Government wacce aka yi ta a Kacako ta miliyan 160. Daga nan kuma ya ce a janye, ce ya fi nono fari. Daga nan na zo na fara faɗan manufofin Ganduje. Shi da kansa Ganduje da ya fara ganin rigima ta rigima, sai ya kira ni ya ce, "Kwamanda, ka daina zuwa gidan nan, An ce ni na sa ka. Na ce a to wa isa ni, kai ne mana. To da ƙarshe rigima ta rigima, ya kirawo ni ya ce to zan haɗa ka da mutane domin ku je ku ci gaba da aiki. Akwai Abdullahi Abbas, shine ciyaman na kwamitin, akwai Murtala Sule Garo, shine sakataren kwamiti, akwai ni ne Dan Bilki Kwamanda member, akwai kuma wannan Tijjani Mai Lafiya, shi ma member, akwai Nadi Yahaya. Muka fito muka fara magana, muka fara magana, muka fara magana, abu har ya kumbura. Mutane tun abun ba sa saurare har suka saurara. To bayan na ci gaba da haka, sannan kuma muka zo a wannan lokaci.
Yanzu dai menene ƙarshen zancen kila wanda ya fusata ka?
A ƙarshen zancen da ya fusata ni, kaga na farko dai duk mutumin da ya ji maganar Khadimul Islam a bakin Kwamanda ya ji, ni na sa masa.
Kai ka raɗa sunan?
Babu wanda ni na raɗa sunan. Duk duniyar nan ba wanda ya raɗa masa suna sai ni. Amma kaga daga ƙarshen fim ɗin sai da Abdullahi Umar Ganduje ya kai ni kurkuku, kusan sai da ne kwana ko 29 ne.
To kusan a ce ai akwai laifukan da kai mai lokacin kai ka ja kanka.
Babu laifi. Akwai lokacin wani yaro ana ce mishi Dan Laraba nan wa ike wannan yi magana cewa Ganduje ya ba Mai Mala cin hanci akan aba Abdullahi Abbas certificate na zama shugaban jama'iyya, lokacin akwai G7. To a wannan lokaci sai na fito na ce wannan magana ta wannan yaro mutukar idan ba gaskiya ba ce, shi yana gwamna Ganduje, Mai Mala ina gwamna, ta kamata su kama yaron nan su kai shi kotu. To wannan maganar da na faɗa ita ce kawai ya sa ya kai ni kurkuku a wannan lokaci.
To Dan Bilki Kwamanda, yanzu me kake ganin za a yi ka daina suka Ganduje, a zauna lafiya, ka ci gaba da girmama shi a matsayin shi na shugaban jam'iyyar APC?
Ai ba zan ci a ba shugaban jam'iyya ba ne.
Jagora.
Eh, yanzu ma ai akwai tsalle, tunda dai na tabbata mataimakin shugaban kasa ya je Filato ya tabbatar cewa duk gwamna shine jagora, kuma zai zo Kano zai ce Abba Kabir Yusuf shine jagora. To a nan kuma za ta haɗa su. Amma bari in gaya ma, rigimar siyasa da ni da Ganduje ka ce wai za ta kauce, har abada ba za ta kauce ba, sai dai in bai yi abun faɗa ba. In yi abun faɗa zan zo kuma zan faɗa. Wannan shine magana ta gaskiya.
A ce babu yafiya tunda ana tare, tunda akwai waɗanda suka yi gaba kila fiye da wannan ma, an zo an shirya an zauna an ci gaba da
Ai yafiya wata aba ce muhimmiya da take mai zaman kanta. Magana duk da imin da kurkuku da yake da menene, ai duk na yafe masa, amma ba ka cewa abin da imini zan iya mantawa.
To Dan Bilki Kwamanda, wace irin fassara za ka yi ma abin da ya faru tsakanin Abba da Kwankwaso?
Wallahi fassara ce, ka san aka ce wata kalma da Laraba suke faɗi, kamata dino ta dano.
Wato abin da kai za a yi.
Yawwa, kaga ba hadis bane, ba aya ba ce. To abin da Kwankwaso yi shine aka yi masa, kuma ya zo ina jin zafin abin.
Waye mawashi?
Shi kaga na farko dai duk wannan iksan Rabiu Musa Kwankwaso lokacin da yake dan majalisar tarayya har ya zama deputy speaker, Allah Ubangiji ya gafarta Sanata Hamisu Musa, shine mai gidansa. Kuma a 99 babu wanda suka tsaye da Rabiu Musa Kwankwaso a lokacin, wallahi bai da miliyan 1. Hamisu Musa, Baba Musa Gwadabe da mai girma mai gida Alhaji Abubakar Rimi su suka tsaye da shi. Amma a lokacin za ga Ganduje dan dangi ne, tun da dan santsi ne, ya fi shi al'umma, ya fi shi kuɗi a hannu. Sannan saboda ganin girma na wannan lokaci, Babu Musa Gwadabe ya ce shi za a tsayar, aka taushi Rimi a kan shi ne ƙaramin su, kuma ya tabbata aka tsaye da shi. Sannan shi kuma Musa ya ce tun da wannan yana da kuɗi a hannu, yana da jama'a, shi kuma ya zama mataimakinsa. To kaga daga ƙarshe ya musu butulci. Sannan ya zo ya goya Dr. Abdullahi Umar Ganduje, shi ma Umar Ganduje yi masa butulci. To yau ga babban butulcin da duniya ba za ta taɓa tunanin cewa Abba tare da shi da Rabiu Musa Kwankwaso za su rabu, tun da kaga duk wasu jigajigan Rabiu Musa Kwankwaso na siyasa akan Abba sai da rabu da su, saboda ina ganin cewa shine mai dama-dama ya ɗauko shi. Dalilin da suka rabu da shi kenan, Suna ganin shi ba ɗan siyasa ba ne, kuma yaro ne wanda bai da ma'amala da al'umma a wannan lokaci, ya ɗauko shi ya zama gwamna. To yau ga shi yanda ta ƙare. To shi yasa duk masu siyasar ubangida, to kusan kukan kurciya jawabi ne. Abin da ya faru tsakanin Kwankwaso da Rabi'u Musa ya ishi mutane ishara. Amma kuma ni idan ni ne a ra'ayina, wallahi ba zan taɓa barin Kwankwaso ba, sai in bar kujerar gwamnan akan in bar Kwankwaso, domin babu wannan isan mai girma Gwamna Abba sai ta dalilin watan Rabi'u Musa Kwankwaso. Kaga shekara 40 ba wasa ba. Ni ina ganin butulcinsa dole yi wa Rabi'u Musa Kwankwaso ciwo, dole ne kuma yi wa sauran waɗanda suke ganin magoya bayan Rabi'u Musa Kwankwaso dole yi musu ciwo. Amma fa akwai rigimar siyasa, ina son tabbatar maka zuwa gaba.
To bayan da Abba Kabir Yusuf ya kaura daga NNPC zuwa APC, gwamnatin jihar Kano ta buƙaci mataimakin gwamna ya aji tun da bai bi ta ba. Me za ka ce kan wannan? Ya kake ganin wannan?
Haka za ta iya faruwa. Shi mataimakin gwamna idan yawa kansa watan sutura, ya rubuta ce ya sauka, don idan ma bai rubuta ba, haka aka yi wa Profesa Hafizu, da bai sauka ba za su tsige shi. Kaga idan suka tsige shi, kaga maganar siyasa kuma a tare da shi babu. Amma abin da nake fata, tun da shi ya yarda cewa zai bi Rabi'u Musa Kwankwaso, to ina ganin ya rubuta shi ne rufin asirinsa. Kusan ai rayuwa bata ƙare ba. Abin da ya sa kaga da na ce maka akwai rigima, watan duk lokacin da Rabi'u Musa Kwankwaso ya a tunani na koma ADC, to kallo zai koma sama kamar yadda Shaho tasiri mai yawan gaske.
Kana ganin zai tasiri? Kanawa za su iya mishi mu baya a kamar da suka mai a lokacin?
Za su yi ai idan ka fahimta, duk Kano ba mai magoya baya 'yan dangwalen matasa samari wanda za su kwana a kan layi irin Rabi'u Musa
To in haka ne, ku me makoma kutu a APC?
Ni wallahi makoma ta APC, ka san ni siyasar zamanin nan galibi ba dan na yi zurfi a cikin ta ba ma da tun na ya da ita, saboda siyasa ce ta cin amana, siyasa ce ta cin mutunci, siyasa ce ba don talakawa ke ba. Kana ganin talakawan mu, ka shiga ƙauyuka ka gani, ka shiga cikin birni ka gani, ka ga mutum yana da 'ya'ya 10, 20 ko 10, amma ina gidan haya ɗaki ɗaya, 'ya'yan duk bai san yadda suke kwana ba. Yau shugabanni da a ce suna da adalci, ai dukiyar da ake kawowa dukiyar talaka ce, da sai a kirkiro su gidaje masu sauƙin kuɗi wanda za a ce talaka mallaka, in ya so a ce duk shekara ya biya kaza, in ya so daga shekara 1 zuwa 10 zuwa 20. Kaga nan ne za mu san ana taimakon talaka. Amma Alhaji, waɗannan shugabannin da kasu fa sai 'ya'yansu suna amfani kawai da talakawa ne wajen jefa ƙuri'a, saboda ko magudi za a yi, idan talaka bai jefa ƙuri'a ba, to ba yanda za a yi wannan magudin ya tabbata.
To Honorable Dan Bilki Kwamanda, wasu na ganin kana waɗannan maganganu ne domin kamar damar da kuke nema ta zama gwamna ɓangaren Barau ta kuɓuce.
Ba ta kubuce ba, ai ka san ita dama daga Allah Subhanahu wa Ta'ala take.
To sai an jira 2031 kenan, tunda yanzu kun ba mu abu dama.
Wallahi wannan tsarin Allah ne. Ubangiji yakan cancanza al'amuransa a lokacin da iso, a lokacin kuma da iso zai canza. Maganar shiga Abba cikin jam'iyyar APC, ina tabbatar muka ba ita ce ƙarshen fim ba. Ita rayuwa tana nan yadda Ubangiji ya rubuta ta. Idan Allah A'a, ba magana zagon ƙasa ba.
Akwai alamun akwai zagon ƙasa kenan?
Ai idan Allah Ubangiji ya ce kuma za ka zama, shi zai kawo dalilin da za ka zama. Ni har yanzu a tunanina har yanzu ban fidda ran Barau zai iya zama gwamnan Kano ba, domin al'amari ne na Allah.
To ganin kana da wannan buri, kuma ka ƙarfafa maganar jam'iyyar ADC, musamman idan Kwankwaso ya koma.
Gaskiya.
Shin za ka iya baiwa Barau shawara shi kanshi ya koma jam'iyyar ADC?
Ba zan ba shi shawara ba, domin shawarar za ka ga cewa shi dan adam ka ba da shawara a yanda kake ganin ta dace a lokacin da ta dace. A yanda Barau yake da mukami mai daraja na biyar a Najeriya, komawarsa ADC babu wanda zai tunani, kuma duk mai tunani ba zai tunanin ya koma ADC ba. Sai dai abin da nake fata shi, watakila Kwankwaso idan ya tsaye da mutum ingantacce, ina tabbatar maka a cikin jam'iyyar APC ma sai an yi antifati. Bari in gaya ma, ina da ƙalubale shi wannan gwamna. Kaga lokacin da abu ya zo ƙarshe Za ka ga wasu da yawa za su fita, za su koma wajen Kwankwaso masu neman mukami idan ba su samu a nan ba. Wannan shine magana ta gaskiya. Ai duk rigirgen da ake yi magana ce ta gwamnati, a je a ɗora shi a kan keken bera, a dinga ziga shi, ba ishi wane ne, mutumin kirki ne. Idan ka fito ka faɗi gaskiya, a ci gaba da zagin ka, a tsintsine maka, a ce ba ka ƙaunar gwamna. Amma daga ƙarshe ina gaya maka, rigimar siyasa ba ta ƙare ba. Rigimar siyasa za ta ƙare sai an ce an yi zaɓe 2027.
Honorable Dan Bilki Kwamanda, an sha ganin ka a jihohi daban-daban arewacin Najeriya, kana fitowa kafafen yaɗa labarai kana tallata 'yan siyasa. Kawo yanzu akwai wata talla wani ɗan siyasa da kai wadda kake da na santa?
Wallahi tallan siyasa da ne na zo ina da na sani babu irin mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Ina da na sani. Da kuma kasan sha'anin Allah, idan Ubangiji ya rubuta za ka yi abu sai ka yi shi. Kuma da yawa akwai gwamnoni da suke ma'amala da ni, nake ma'amala da su, kuma su ka sani bana neman dan siyasa, duk da bana neman mai
Tunda baka neman dan siyasa, dama da yawa suna zargi kai baka neman dan siyasa, amma kuma akan nemo ka kila wani dan siyasa a wata jiha in yana son ya ci mutuncin wani amma ya rasa yadda zai iya kiran ka ya samu abin da ya maka, ya ziga ka kaje ka ce wani dan siyasa zarafi a siyasa.
Za ka ga rayuwa ta siyasa babu wani mutumin da nake tozartarwa, sai dai ina faɗa halayen mutum, kuma ba zan yi mutum kai tsaye in ce ga halinsa ba idan ba na ga kwakwab ba. Shi yasa za ka ga duk waɗanda suke nema, shi yasa ka dan ce maka ni ba na neman mai mulki, mai mulki ne yake nema na domin in zo in ba shi gudunmawa. Shi yasa ka ga cewa na bambanta da sauran 'yan siyasa. Kuma da yawa mutane sai su ce kai shi kwamanda duk lokacin da kake yin magana kake hira da shi, idan baka ba shi wani abu ba, to a nan take za ka zo ku rabu da shi, zo i koma ina ce maka mutunci. A'a, ba aƙida kenan ba. Idan muka yi alkawari da kai gashi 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 gashi, idan na ga ka sauka daga kan wannan layin, to a wannan lokaci ba zan komo in gaya maka abin da kake ba daidai ba ne. Shi yasa ga 'yan siyasa da yawa suna abin nan, ni bana siyasa ba don kuɗi. Yanzu ka duba Dauda Lawan, ina zuwa Dauda Lawan, tun kafin ya zama gwamna nake tallansa, kuma har ijiya nake tallansa. Amma na rantse maka da Allah, abin da yake tsakanina da Dauda Lawan, na tabbata akwai lokacin jin je Saudi Arabia ibana 5 miliyan. Na rantse maka da Allah, to date shekara 3 wallahi ban taba amfana sa ba, kuma ban fasa tallansa ba. Saboda menene? Ina ganin ina da aƙidar da ya kamata a ce na tafi tare da shi.
To muka waya kaɗan game da maganar rashin da kasan nan da kai, shi Ganduje ne kawai kai da kasan talata. Yanzu har abin da ya faru da kai a Kaduna ba kai da kasan shi ba?
Wallahi ban yi da na sani ba, don ba a Kaduna ba ne, a Abuja ne. Yawwa, kuma shi wannan imin wannan abu daga ƙarshe akwai mataimakin shugaban ƙasa ya bayar hada da DSS da sauransu. To kasan harkar ƙasar nan yadda take, sati 2 babu wani abu. Sai da na shiga na fita ni da kaina na je police headquarter ne, duk abin da zan yi a cikin kwana 7 aka kamo shi. Kuma mai arziki ne, ina da kamfanin shinkafa a nan Kano, ina da kamfanin shinkafa a Abuja. Sai ce abin da ya sa ya haka, ya kashe wa gwamnan Kaduna sama da miliyan 300, amma bai kula shi ba. Shi yasa yi wannan, ko yana ganin zai burge shi ya kula shi. A police headquarter muka yi wannan. To kaga shi ya fitar da mai girma gwamnan Kaduna. Daga nan kuma gwamnan Kaduna ine mu dan Allah mu zo mu mu'amala da shi, amma ba dan yi wani abu ba. Amma wannan ban yi da na sani ba, saboda zaka ga cewa magabata da yawa, iyayenmu galibi wasu duk an kashe su a nehu akan siyasa. Ba su zagi wani ba, ba su doki wani ba, ba su ɗauki dukiyar wani ba, ba su ci mutuncin wani ba. A'a, aƙida ban yadda ba ita ta fasa suka tafi lahira. To don haka wannan abin da aka yi mini ina ɗaya daga cikin certificate wata na siyasa.
Fahari kake da shi?
Ina alfahari da shi, ina alfahari da shi ƙwarai, kuma ina alfahari da kurkuku kurkuku da nan ga shiga duk su ta CID, ban san iyakacin.
Kuma yanzu a ce ko da dan gaba za ka shiga, shirye kake?
A shirye nake, a gobe ma a shirye nake. Ai babu abin da zai bani tsoro. Ina da wajen shekara 70 ba kaɗan, da can ban fasa ba, ballanta na yanzu.
Ba ka burge, ba ka bani tsoro da kurkuku, ba ka bani tsoro da 'yan sanda, ba ka bani tsoro da mutuwa, ba ka bani tsoro da komai, domin na san wa man tasha'una illa an yasha Allah.
Rabbul alamin. Daga ƙarshe, ka faɗi Kwankwaso idan ya dawo jam'iyyar ADC zai iya tasiri.
Gaskiya ne.
Wani irin nagartaccen mutum kake hasashen Kwankwaso zai tsaye da takarar gwamnan jihar Kano?
To ai sai ya fito da shi tukuna, sai mu ga nagartarsa, amma yanzu ɗalibai ne a Wallahi ni
Ku yanzu ba wanda ba wanda kuke hasashe? Da ku ne 'yan karan nan, ku kuka san duk nagartattun 'yan siyasa.
Wallahi Ni a tunanina, ba dan kusan an yi kantafar gabashi gwamna Ahmad Garban Bichi, saboda dan manyan mutane ne kuma mai mutunci ne mai kima.
Kuke tallata su.
To amma sai ya maza i bashi wata kwangila ta wasu tsababan kuɗi shi gwamnan Kano. To kaga wannan tunanin da nake yi kamar ya rushe, tun da yanzu ina tare da shi, amma ban sani ba nan gaba ko zai fita ya koma wajen Rabi'u Musa ko Kwankwaso. To idan ya tsaye idan ya tsaye da shi, ina tabbatar maka Rabi'u Musa zai ci zaɓe.
Haka ta kasance kuna maraba?
In ya so ya ɗauko mataimaki Ibrahim Khalil, wannan ya tsaya wa ADC takarar gwamna, idan ya ɗauko shi, Malam, ya mai da shi mataimakin shi wannan Ahmad Garban Bichi, saboda kaga Ibrahim Khalil dan bakin kasuwa ne, dan dangi ne, kuma malami ne, kuma ina da magoya baya mata da maza.
Malam kenan.
To ina ganin cewa Abba, ina kallon wannan gwamnatin, wallahi za a kada shi. Wannan shine magana ta gaskiya.
To Dan Mulki Kwamanda, muna godiya da bamu wannan dama da muka tattauna da kai.
To ni ma ina godiya, kuma ina yaba wannan watan gidan rediyo naku da gidan watan talabijin da kuma kishin da kuka nuna na kirkirar wannan abu. Allah ya saka da alheri. Da a ce za mu samu irin ku, wallahi da mun ji daɗi.
To jama'a, muna godiya da kuka kasance da mu a wannan tattauna da Honorable Dan Bilki Kwamanda, dan siyasa a arewacin Najeriya. Muna godiya, sai wani lokaci idan Allah ya kai.